Manyan mawaƙa.
Ai yanzu ku ne manya.
A ina magana manya.
Ai tun da
Har yanzu jagwalgwala miki.
A'a, ai tun da ka zo ofis ɗin nan komai ya canza.
Ta ya za a yi nasara cikin san kowane mutum da kaddararsa. Ni wannan kaddarar ta kenan haka.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin. Sakiya mu je da kawai. Mu ɗan tattauna wata magana.
Okay.
Zabar barma jinkis ma. Zabar barma jinkis ma. Zabar barma jinkis ma. Zabar barma jinkis ma. Zabar barma.
Ya boka kalle su.
Zabar barma jinkis ma.
Assalamu alaikum.
Kai! Suwaye ne ke sallama a nan? Ba a mana sallama a nan.
Don boka ya dare.
Na san abin da ke tafa da ku. Sai dai akwai waɗanda suka zo ba da daɗewa ba, suna so su ji daga bakin ku.
To, ranka ya daɗe. Abin da yake tafa da mu, mai girma boka, shine muna tare da wani abokinmu a studio, bako ne ya zo, mun daɗe muna harkar.
Gaskiya ne.
Ya zo shi kuma lokaci ɗaya yake so lallai sai ya wuce mu.
Gaskiya ne.
Mu kuma wannan abun muka ga shekara da shekaru muna cikin wannan masana'anta ta studio, ba za mu taɓa bari a zo a wuce mu ba. Saboda haka muka ce muna da mai share kukanmu, boka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne. Aiki a nan ya ƙare, an gama, an gama. Eh, ƙwarai. Kuna jin abin da suke faɗa. Zabar barma. Nuna muku yanzu wanda in hakan ta kasance za ku tabbatar da cewa buƙatar ku za ta biya nan da nan. Ku dawo gurin zaman ku. Ku dawo. Zabar. Zabar. Kun san me wannan? Alaman nasara ce.
To boka.
Alaman nasara ce.
To boka.
Amma akwai wani abu guda ɗaya. Shi wannan mawaƙi yana fada dafa'i, kuma taurarinsa dab suke da haskawa a cikin ƙanƙanan lokaci. Domin ya yi riko da addinin nan naku, baya wasa da sallah.
Dan boka ya daɗe, yanzu ya za a yi?
To, abu mai sauƙi. Muna son warin takalminsa guda ɗaya ne, ba ɓata lokaci.
Ta wannan mai sauƙi ne boka, in dai wani takalminsa ne ai ba damuwa.
An gama.
To kun ji, akwai wani turare mai suna Binta Haruta Liqabul Manatu. Ana buƙatarsa, za ku kawo mana shi.
Boka.
Yanzu boka, ina mu samu wannan?
In ba za ku kawo shi ba, to ana da buƙatar ku kawo abin da za a ba su su kawo shi. Eh.
To wannan ba matsala. Insha Allah za a kawo.
To shi kenan. Da baya za ku tafi, kar ku tafi daga baya. Da baya, da baya. Maza maza ku bace. Eh, da baya.
Kaddara ta ce.
Ka zo da takalmi.
Eh, an kawo takalmin.
Amma me yasa tun jini baka zo ba, ka zo a makare?
Ran boka ya daɗe.
Wanda zai aikin ma har ya kusa tafiya, amma gashi nan zai dawo. Ba ni takalmin, ajiye a nan. Ka tabbata takalminsa ne ba na abokinsa ba?
Shine, Shine, na sai da tabbata.
An gama.
Zan iya tafiya, boka?
Eh, ka tafi mana.
To.
Eh, ka tafi.
To.
Je ka da bayan nan dai da ka saba tafiya. Eh. Garan za ka taka kan ɗan sarkin Mannanu. Eh, haka ne, Mannanu.
Sani, ina wani takalmi na? Tun ɗazu nake neman sa.
Oh, wallahi a can ofis ɗin oga na fito na gan shi a nan, garin sauri ne bar da shi.
Ok, wai ka ga bar da shi.
Wallahi.
A ba an na ji daɗi. To ya ake ciki ne?
Normal wallahi. Amma ka san me? An gama.
An gama komai. Komai an gama mutum ya. Ce dole dole isa ka koma ba. Gaskiya ne, na san baka wasa.
Ana gaya wa miya sha.
Ina sha gaskiya ne. Isa wanda dole ya zama dole. Shi kenan, bayan da ya ɗauko takalmi.
To alhamdulillah, yau rana ce da za mu zo mu fara aikin nan da muka samu. Shi yasa na tara ku, nake so in sanar da ku cewa yau shine ranar da za mu fara aikin nan. Kuma ku da muke tare da ku, ya kamata ku zauna, idan da wani gyara da ya kamata ku yi to sai ku faɗa mana. Isa, za ka shiga yanzu mu fara ɗora aiki don ba na son mu tsaya mu ɓata lokaci. Saboda ku kuma za ku iya jira, idan da wani abu da ya kamata na gyara.
Ina godiya ga Ubangiji da ya ba mu dama ta wannan rana da za a ɗora wannan aiki mai matuƙar muhimmanci a wajena. Saboda haka bara a fara ko?
Bismillah, shiga daga ciki. Ka shirya? Ah, ya haka ne? Me ke faruwa ne? Mu je. Ah, wai Isaac, me ke faruwa ne? Me haka ne? Fito, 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 fito. Ya magana ake yi. Ya kuma ka shiga kuma shigo, abu ya ke going on. Kaka ba mu kunya mana. Ka san kuma wannan aiki aiki ne wanda yake na fita. Ka duba irin abin da yake kuma kai, ina so in ga na fara dora ka kan wannan aikin, kuma yanzu ka shiga shiru ka ki ka dora mana. Me ke faruwa ne? Me yake faruwa? Ko akwai matsala ne?
Ishaq, me ke faruwa haka?
Kaka ba mu kunya mana. Ka san fa na gaya ma aikin nan fa babban aiki ne, aiki ne na ɗan takarar gwamnan jihar nan. Kuma so nake a ce aikin nan iya waƙar da za a yi ma kaɗai a ce ta gama kankai. Amma kuma gashi yanzu kana nema ka ba mu kunya. Safiya, dama baki faɗa mishi abin da ya kamata ba ne, baki saisaita min shi ba.
Na faɗa masa.
Amma gashi yanzu an shiga kuma aiki gaba ɗaya ne ma yake ba mu kunya. Bayan kuma ni ne selected ɗin shi a mutumin da nake ganin zai fitar da mu kunya a wannan aikin.
Kawai dai matsala aka samu, amma ya zama ready.
Ko kana da wata matsala ne? Me ke damun ka? Baka da lafiya ne?
Ishaq, magana ake yi.
To ina ganin dai haka ne gaskiya, wannan aikin sai dai mu dakatar da shi zuwa next time. Domin a wannan yanayin da nake ciki, idan muka ce za mu tafi da aikin nan, ba lallai ne mu survive ba gaskiya.
Da ma ya fi oga.
Gaskiya ina ganin sai dai mu dakatar, in ya so inda wani matsala ko kuma ko wani abu da yake damun ka sai mu binkita mu gani. Kaga, da Allah ajiye abin nan, fito, fito, fito waje kawai.